Tinubu ya ce ƙasashen ECOWAS ne suka fara rungumar dimokuraɗiyya a Afirka. Falasɗinawan da aka kashe a Gaza sun kai kusan 18,000. Gwamnan jihar Katsina ya shiga tawagar jami'an tsaro don fatattakar 'yan bindiga. Mutum 16 sun mutu a hatsarin mota a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce bai gamsu da matsayin Rasha a yaƙin Gaza ba.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun tare da ni Nura Muhammad. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce ƙasashen yankin Yammacin Afirka ne suka fara rungumar tsarin mulkin dimokuraɗiyya hannu biyu a nahiyar. Yayin da yake gabatar da jawabi a taron ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka, Shugaba Tinubu ya ce ECOWAS na da martaba a idon duniya saboda yadda ta tallafawa siyasa da zaman lafiya da tsaro a yankin. Ya ce suna buƙatar ƙara nuna kishi da ci gaban yankinsu domin su samar da yanayin shugabanci mai kyau da tsarin zirga-zirga mai tsafta tsakanin ƙasashen yankin domin samun ci gaban al'ummomin yankin. Shugaba Tinubu ya kuma yaba wa shugaban Liberia bisa amincewa da shan kaye da ya yi a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a cikin watan da ya gabata. Ya ce abin da shugaban na Liberia ya yi wani abin koyi ne ga shugabannin ƙasashen da su yi koyi da shi, yana mai cewa tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ne ya fara irin wannan abin a yaba da amincewa da shan kaye a shekara ta 2015. Ma'aikatar Lafiya a Gaza ƙarƙashin ikon Hamas ta bayar da rahoton cewa kusan Falasɗinawa 18,000 ne suka mutu sakamakon hare-haren Isra'ila tun daga 7 ga watan Oktoba. Al Jazeera ta ruwaito mai magana da yawun ma'aikatar Ashraf Al-Qudra yana cewa an raunata wasu aƙalla 49,500. Ya faɗa a kafar talabijin ɗin cewa cikin awa 24 da suka gabata an kashe mutum 297 tare da jikkata 550. Ƙasashen Turai da dama dai sun haramta ayyukan ƙungiyar Hamas, inda suke kallonta a matsayin ta 'yan ta'adda. A gefe guda kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya tana ɗaukar alƙaluman da take fitarwa a matsayin sahihai. Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Raɗɗa ya shiga tawagar jami'an tsaro don daƙile wani harin da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Zakka da ke ƙaramar hukumar Safana a jihar. Cikin wata sanarwar da sakataren yaɗa labaran gwamnan Kaula Muhammad ya fitar, ya ce tawagar jami'an tsaron ta samu nasarar kuɓutar da wani mai shekaru 33 da 'yan bindigar suka kama a lokacin da suka kai harin. Sanarwar ta ce da farko gwamnan ya je Safana ne domin ƙaddamar da wani shirin tallafi da mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Abdul Runka ya shirya a lokacin da aka yi wa jami'an tsaron kiran gaggawa kan harin da 'yan bindigar suka kai a ƙauyen na Zakka. Bayan samun rahoton ne kuma sai gwamnan ya gaggauta katse taron da yake halarta, inda nan take ya nufi ƙauyen tare da sauran jami'an tsaro. Gwamna Raɗɗa tare da wasu mambobin tawagarsa sun bi sahun jami'an tsaron da suka haɗar da 'yan sanda da sojojin sama na rundunar Hadarin Daji da na ƙasa da kuma jami'an tsaron sa-kai da ya ƙaddamar.
Wani mummunan hatsarin mota da ya yi sanadiyyar mutuwar aƙalla mutane 19 tare da jikkata 17 a jihar Kaduna. Rahotanni sun ambato kwamandan hukumar kiyaye aukuwar haɗurra a Najeriya mai lura da jihar, Kabiru Nadabo, na cewa hatsarin ya auku ne a ƙauyen Audu Jango da ke kan babban titin Abuja zuwa Kaduna. Ya ce hatsarin ya auku ne da asubahin ɗin jiya Lahadi a lokacin da wata babbar motar dab ta ƙwacewa direbanta tare da faɗawa cikin rami. Ya ce tuni jami'an hukumar suka kai ɗauki domin tseratar da mutanen da lamarin ya shafa. Hatsarin ya rutsa da mutane 65, inda 27 suka jikkata, yayin da 16 suka ce gagarin kunan. Ya ce tuni dai aka kai waɗanda suka jikkata asibiti domin ba su kulawar gaggawa. Idan muka ƙara komawa Gabas ta Tsakiya kuwa, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaidawa shugaban Rasha Vladimir Putin cewa bai gamsu da matsayin da Moscow ta ɗauka ba a yaƙin Gaza. A ranar Juma'a ne dai Rasha ta goyi bayan ƙudurin gaggauta tsagaita wuta a Gaza a taron Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. A lokacin tattaunawar da suka yi ta wayar a safiyar jiya Lahadi, Netanyahu ya soki ƙawancen mai hatsari da ke tsakanin Rasha da Iran. Netanyahu ya gaya wa Putin cewa duk ƙasar da aka kai wa hari irin na 7 ga watan Oktoba dole ne ta mayar da martani da aƙalla irin matakin da aka ɗauka. Firaministan na Isra'ila ya bayyana jin daɗinsa kan yadda Rasha ta yi yunƙuri har aka saki 'yan ƙasarta biyu da ke cikin mutanen da Hamas ke garkuwa da su a Gaza. A nata ɓangaren, fadar gwamnatin Rasha ta ce a shirye ƙasar take wajen bayar da duk wata gudunmawa da za ta kawo ƙarshen tashin hankalin. Sannan shugaba Putin ya sake jaddada matsayinsa na rashin amincewa da kuma Allah wadai da duk wani nau'in ta'addanci. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.